Duk wanda ya san Malam Nasiru El-Rufai ya san kaifi ɗaya ne, idan ya ce eh, eh ne, idan ya ce a'a, a'a ne. Bai taɓa ɓoye wani nashi nau'i ko ƙudiri ba don ƙila yana neman wani abu a wurin wani. Kuma wannan shine ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa Allah ya azurta shi da yardan al'ummar jihar Kaduna, wanda ya ji daɗin wannan yadda cikin wakilcin da Allah ya ƙaddara zai yi na shekara 8. Zaɓen farko da aka yi da ni lokacin da na kawo shekaru ta shekara ta 2007. Tun lokacin nake jin sunan Malam Nasiru El-Rufai da neman shugabancin ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa, kuma har yanzu bai daina ba. To tun da ina jin shi tun lokacin, me abin mamaki a ciki? Mutum ne wanda dama shi tauraron shi tana haskawa. Duk wani wanda ya san Malam Nasiru El-Rufai ya san ba mai tilasta ma kowa ba ne. Ko wannan gwamnatin mai ci, idan aka kawo su a gaban 'yan jarida a tambaye su ko ya taɓa ba da suna ko ya taɓa ba da wani umarni na tilas a yi ko shawara ma na yadda za a tafiyar da gwamnati, bai taɓa ba. Bugu da ƙari kuma bai taɓa zuwa jihar Kaduna ya sa baki a wani harka na gwamnati ba na jiha.
A tunaninka ko a yanda ka sani, idan Malam Nasiru da Uba Sani suka haɗu, kana ganin cewa alaƙa mai kyau za ta iya shiga tsakani, a ga an gaisa, an rungumi juna, an yi wasa, an yi dariya, an watse?